Alhamdulillah, na tasrifi za a tashi fa'ala ne ko?
Na'am, fa'ala lissalbi.
To, bismillahir rahmanir rahim. Fa'ala lissalbi wa littaksiri wa littawajjuhi wa littasyiri. Addi bihi wa hatasiran ka hallala wa fiku ma fa'ala aw tafa'ala wa anhu ma aw aganaka awwala ala khadinihi wa ajazat zawjul ala. Fa'ala, fa'ala yana zuwa dan ma'anoni, yana da ma'anoni wajen guda 10 daban-daban shi awon fa'ala. Bari ma wasu sun kai ma'anonin fa'ala zuwa fiye da 10, zuwa fiye da 10. Lissalbi, ɗaya daga cikin ma'anonin fa'ala shine ya zo don zarewa, raba abu daga wani abu. Ina misali kamar ƙarratul ba'ira, na cire wa raƙumi kaska daga ƙuradu. Me ake kira ƙuradu? Kaska. Aka kawo fi'ili bisa awon fa'ala don a nuna raba wani abin da kaska, kamar ƙarratul ba'ira, wato na cire kaska daga jiki, ko kuma fazza'atuhu, na raba shi da tsoro, na raba shi da tsoro, ko qazzaitu ainahu, na cire kwakwanya kwantsa daga idanunsa, ko kashartuhu, a iya cewa kashartul tuffa, na cire ɓawo daga jikin tuffa, kashartu. Da nan fa'ala ya zo ne lissalbi. Yana daga inda aka yi amfani da awon fa'ala a Ƙur'ani don a nuna salbu, inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa hatta iza fuzzi'a an qulubihim, hatta iza fuzzi'a an qulubihim, har yayin da aka zare tsoro daga zukatansu mala'iku. Da farko in an yi wahayi mala'iku sai su shiga cikin wani halin tsoro, saboda ba su sani ba ta yi ma wahayin da aka yi na cewa rayuwa ta zo ƙarshe ne, shi yasa suke shiga halin tsoro. To idan aka ɗauke wannan tsoron, aka raba su da tsoron, sannan ne ƙalu ma za ƙala rabbukum, sun suke da juna, me Ubangiji ya faɗa, me Ubangiji ya faɗa, ƙalu haka. To fuzzi'a ya zo ne lissalbi, ya zo ne lissalbi. A walitta kasiri, fa'ala yana zuwa don yawaitawa, akan kawo shi don yawaitawa, wanda abin da za a gane a nan, yawaitawa tayu a shi fa'ili ne, tayu a maf'uli ne, a tayu a wani sinema. To gane amfani da fa'ala kama a aikin shi kansa. Misalin yawaitawa a fa'ili, a kawo fa'ala don nuna fa'ilin yana da yawa, kamar da suka ce mawwatatil ibilu, raƙuma da yawa sun mutu. Nan mawwatatil ibilu, fa'ala ne aka kawo don nuna yawaitawa a fa'ilin. Da misalin yawaitawa a maf'uli kuwa, kamar na Qur'ani da suratu Yusuf, inda Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa wa gallaqatil abwaba, wa gallaqatil abwaba. To nan abin da yasa aka kawo fa'ala dan a nuna yawaitawa a maf'uli. Ƙofofin da ta rufe ne da yawa, domin duk ƙofofin gidan sai da ta bi tana rufewa, tana rufewa, dan kawai wani ya zo ya ga me take ko me take so ta yi. Yawaitawa kenan a maf'uli. Fa'ala ya zo dan yawaitawa a maf'uli. Misalin ya zo kuma dan yawaitawa a fi'ili, a shi kansa aikin, kamar kace dawwaftul ka'aba, ka'abata, dawwaftul ka'abata, na yawaita dawafi ga Ka'aba, na yawaita dawafi da Ka'aba. To nan dawafa ya zo ne dan nuna yawaitawa a fi'ilin, yawaitawan a fi'ilin ne. Shi yasa dai shi fa'ala yakan zo dan yawaitawa, a wanda zuwan fa'ala dan yawaitawa a Qur'ani yana da yawa, kamar misali na wannan wagalla katala bawa, ko kuma dai na suratu Yusuf inda Allah subhanahu wata'ala ke cewa falamma ra'aynahu akbarnahu wa qadda'ana aydiyahunna. Ko dai su ɗin nan kowace a cikin su sai da ta yanke hannun, shi yasa ya zama a tafsir fil fa'il, ko kuma a abin da wato ya aku sun yawaita yanke hannu.
Sun yanke, sun yanke, sun yanke, amma ba san ma me suke ba, saboda kai Yusuf da ya rufe su ya zama kenan a wato a filfili ne kenan. Yana daga zuwan fa'ala don nuna yawaitawa Qur'ani inda wani subhanahu wata'ala yake cewa fatufajjira lanhara hilalaha tafjira. To fatufajjira fa'ala ne wanda yake ya zo don yawaitawa, ya zo ne nan don yawaitawa. Wani tawajjuhi fa'ala yakan zo don fuskanta, kamar misali ka ce arraka, arraka yayi wajen Iraq, arraka yayi wajen Iraq, wato ya fuskanci ƙasar Iraq. To nan fa'ala ya zo ne don nuna fuskanta. Walittasiri yakan zo don zamarwa ko komawa, kamar misali rawwarar makanu, waje ya koma dausayi, ai sarar makanu raura. Haka nan kuma don ya nuna an yi abin, an zama mai abin, kamar warraka shajar, bishiya ta zamo zawarike ma'abuciyar ganye, wanda a nan da warraka da auraka duk suna zuwa da ma'ana ɗaya kenan. Yana haka nan akan kawo fa'ala don a nuna cewa wato an mai da maf'ulin yadda yake, kama a ce kawwafar kofata, ya mai da ƙofa a matsayinta na ƙofa, wato shi ya kafa ƙofa a matsayinta, kawwafa, kawwafa. Ko kuma masara Misira, ya mai da Misira a matsayinta, wato ya mai da ita babban birni. Wannan kenan. Haka nan ana amfani da kawwafa da ma'anar ya fuskanci ƙofa, shine na tawajjuhi kenan, na tawajjuhi. Haka nan akan ce sharraka wa garraba, duk wannan tawajjuhi ne. Addibihin fa'ala yakan zo dan mai da fili wanda yake lazimi ya koma muta'addi, wanda irin wannan ma yana da yawa a Qur'ani. Yanzu misali ana cewa ɗahura, abu shi a kansa ya tsarkaka, amma ana so a ce wani ya tsarkake shi sai a ce ɗahara, a mai da fa'ulan ya koma fa'ala. Yana daga irin wannan a Qur'ani, wa inna ila Ibrahima wa Isma'ila an ɗahira, ɗahira baitiya. A nan an mai da fa'ula ya koma fa'ala don a nuna ta'adda, don ya zamo ya yi ta'adda. A to guri da yawa dai fa'ala ya zo don mai da lazimi muta'addi, an mai da fi'ili lazimi ya koma muta'addi. Kamar misali a Qur'ani, ya waddu ahaduhum law yu'ammaru. To ana cewa amura Zaidu ko amara Zaidu, Zaidu ya rayu, amma amarahu ya raya shi, amarahu ya raya shi. Haka nan ana cewa farula insan, ko mutum ya fifita, amma ana so a ce wani ya fifita sai a ce farrala, farrala Zaidu amran, kamar na Qur'ani tilka rusulu farralna ba'dahum ala ba, ko wala kad farralna ba'dan nabiyina ala ba. Haka nan yana daga inda dai fa'ala ya zo don kaiwa ga maf'uli, don ya mai da fi'ilin da yake lazimi ya koma maf'uli, ya inda ko mai ta daga mai maf'uli ɗaya ya koma mai ta daga maf'uli biyu, inda Ubangiji yake cewa rabbana la tahmilna ma la taqata lana bi. Ana cewa hamala Zaidun, hamala Zaidun alhamula, Zaidu ya ɗauka, amma aka ce hamala Zaidan alhamula, ya dora wa Zaidu kaya. Shi yasa asalin hamala yana ta'adda ne ga maf'uli ɗaya, amma aka mai da shi fa'ala sai ya ta'adda ga maf'ulai guda biyu, sai ya koma ga maf'uli biyu. Wa hatasira, ana amfani da fa'ala dan takaita magana. Ina misali inda zaka ce qala la ilaha illallah, to ka iya cewa hallala, hallala qala, ma'ana hallala qala la ilaha illallah, ko sabbaha, sabbaha qala subhanallah, qala subhanallah. Ya zo kenan dan takaita magana. Wafi ko ma fa'ala, haka nan kuma shi fa'ala yakan zo da shi da mujarradi ya zamo ɗaya, kamar mayyastuhu da mistuhu, mayyastuhu da mistuhu, maza ya mizu, mayyaza yumayyizu. A wato da maza da mayyaza duk ma'ana ɗaya ne, ko azalahu ko zayyalahu, to wannan duk ɗaya ne, ya duk ɗaya ne. Haka nan gashiya da gasha, gashiya mujarradi ne, to kuma akan ce gasha, gasha. Auta fa'ala yakan zo ya zamo ya yi daidai shi fa'ala da ta fa'ala. Ina misali kamar tawalla da walla.
Walla ya juya da baya, tawalla ya juya da baya. Falamma ra'aha walla mudbira, ya juya da baya. Fa'adar amman tawalla, shi ma dai tawalla din yana nufin dai juyawa da baya. Shi yasa da fa'ala da tafa'ala, da fa'ala da tafa'ala ya zo ma'anarsa ɗaya. Wa anhuma a gana. Haka nan fa'ala yakan wadatar daga mujarradi, a kawo fa'ala wanda ba sai an kawo mujarradi ba. A ina misali, ka awwala ala hadinihi, kamar inda aka ce awwala ala hadini, ya dogara bisa abokinsa. Awwala wannan da aka kawo ba shi da mujarradin, fa'ala din ne ya wadatar daga a ce an kawo mujarradi. Wa ajazat zawjul ala, ko matar ala ta yi manyan waiwai, to ajazat fa'ala ne wanda yake ya wadatar daga fa'ala, ba a kawo fa'ala a nan ba, sai fa'ala aka je. To wannan dai su ne ma'anonin fa'ala da ya faɗa a nan. Ya faɗi salbu, ya faɗi tafsiri, ya faɗi tawajjuhi, ya faɗi tafsiri, ya faɗi ta'addiyatu, ya faɗi ihtisalul kalam, ya faɗi muwafaqatu fa'ala, ya faɗi muwafaqatu tafa'ala, ya faɗi al-ijna'u an fa'ala, ya faɗi al-ijna'u an tafa'ala. Shi yasa ya faɗi ma'anoni kamar 10 ga shi awon fa'ala kenan. Ya faɗi kamar ma'anoni 10 ga awon fa'ala. To yanzu sai awon ta fa'ala, sai mu tashi a kansa ko? Mudawi a muwafiqa li fa'ala wa mugni an hudura ta fa'ala. To alhamdulillah. Alhamdulillah, sai mu sallah ko lokacin ya.